Shin gaske ne duniya ba za ta taɓa zama lafiya a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya ba? Haka masana ke ta faɗi cewa duniya ta faɗa cikin rikici ne tun bayan mamayar Turawa a ƙasashen duniya. Tun bayan ƙaƙubawa ƙasashen duniya mulkin demokuraɗiyya har zuwa yanzu ƙasashen duniya ba su zauna lafiya ba. Bari mu faɗi abubuwan da suka faru a yau ɗin nan na wasu hare-hare da fitintunu da wasu abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin nan a wasu yankuna, duka a lokacin da ake ganin ana wato bin wasu matakai domin saisaita tsakanin ƙasashe ko domin samar da zaman lafiya a ƙarƙashin tsare-tsaren Majalisar Ɗinkin Duniya. Yaƙin Rasha da Ukraine wanda ya jima yana nan yana ci gaba da faɗaɗa. A halin da ake ciki a yanzu, a yau ɗin nan Rasha ta kai hari a wani yanki na Dnipro, harin da ta harba jirage marasa matuƙa, kuma Ukraine ta yi ƙirarin kakkaɓo guda 8 daga ciki. Sai dai har-haren na Rasha sun baya kashe mutum 2 tare da lalata kayayyakin more rayuwa. Har-haren sun ratsa da wasu motoci a wata wato wani guri da ake ajiye motoci, wanda hakan ya bai ga asarar motoci masu yawa. Wani bidiyo da aka nuna yadda wasu sassa ke ci da wuta, 'yan agaji masu aikin kwana-kwana na ta ƙoƙarin kashe wutar. A halin da ake ciki yanzu, yaƙi na ƙara ƙamari, ana ci gaba da gwabza gwamurzu tsakanin sojojin Rasha da na Ukraine a wasu sassa, musamman wato a gabashin Ukraine. Haka zalika hare-hare masu yawa da Ukraine take kaiwa wasu sassa na Rasha, inda Rasha take ƙarin kakkaɓo jirage marasa matuƙa da yawa wanda Ukraine ɗin ta harba. Yunƙurin kama wata 'yar sanda jami'ar tsaro ta Rasha ta wata hanya ta dabara da jami'ai na Ukraine suka yi, amma kuma sojoji na Rasha suka ci nasarar daƙile wannan yunƙuri da sauran abubuwa waɗanda suka riƙa faruwa a tsakanin Rasha da Ukraine, wanda zuwa yanzu abubuwa suna ƙara tsananin da ake ganin shawo kan matsalar ta fuskar da ake tafiya akai da sunan tattaunawa abu ne mai kamar wahala. Amma idan muka koma tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa a Gaza, har yanzu abubuwa na ta faruwa duk da cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Har yanzu Isra'ila tana tsare da mayaƙan Hamas a gurin da suke, ko da yake an ce sojojin Isra'ila suna cikin fargaba domin suna jin tsoron wasu matakai da mayaƙan Hamas ɗin ka iya ɗauka. Tattauna akan waɗancan mutum 200 da aka tsare, waɗanda wasu ne daga cikin mayaƙan Hamas, tattaunawa ce da har yanzu ba a kai ga shawo kan matsalar ba. Har-haren Isra'ila da ta'addancinta a Gaza bai wani dakata ba. Haka zalika Isra'ila bata kakkauta ba sai da ta sake shigo da Lebanon cikin yaƙin. A halin da ake ciki tana ci gaba da kai hari a wasu sassa na Lebanon da sunan yaƙi da Hezbollah. Idan kuka dawo Afirka, abubuwa na ƙara rancaɓewa a wasu sassa na Najeriya, Nijar, Burkina Faso, Mali da sauransu. Amma Najeriya mun ga abubuwan da suke faruwa na har-haren 'yan bindiga a wasu sassa, misali jihar Kano, inda mun ga yanda wato abubuwan ke ƙara ƙamari har ana ƙara wato shawartar gwamnati ga matakan da za ta ɗauka don kada abin ya munana. Ƙaramar hukumar Shanono ita ce ƙaramar hukumar da ta fi fuskantar hare-hare, haka zalika wasu yankuna na Tsanyawa inda 'yan ta'adda ke kai hari daga wasu sassa na Katsina. An ce 'yan fashin da ake fafutukowa daga Katsina su ne suke saɗaɗowa suna dawowa wasu yankuna na Kano. Haka zalika idan muka koma Mali, ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi waɗanda ake kira suna 'yan Alƙa'ida suna ci gaba da yin abin da suke yi duk da cewa gwamnatin ƙasar tana ƙoƙari wajen kakkaɓe har-haren su. Haka zalika Nijar, haka Mali, a haka zalika Burkina Faso. Duka dai abubuwa ne da ba su da daɗi. Sudan ta zauna lafiya ba. Halin da ake ciki yanzu, yaƙin Sudan na ƙara ƙamari. Sojojin Sudan sun ƙara lasar takobin wato share 'yan tawayen Adda Musare Rapid Support Forces daga ban ƙasa wato RSF, inda sojojin Nijar ɗin suka yi wani atisaye na musamman, suka yi wani gangami, afwan sojojin Sudan suka yi wani gangami na musamman domin yi wa 'yan tawaye kwab ɗaya. Sai dai 'yan tawayen sun ƙara ƙaimi wajen kai har-har a wasu yankuna bayan ƙwace iko da birnin Fashir, suna ƙoƙarin ƙwace iko da wani birnin. Kamar da a can a Rasha a yau ma ta ƙwace wani birni daga hannun Ukraine, kuma Ukraine ɗin sun tabbatar da janye wasu daga cikin wannan birni. To haka abubuwan suke ta tafiya, babu zaman lafiya, babu aminci. Amma kuma fa duka a ƙarƙashin mulkin tsarin mulkin da ake cewa shine ka ƙarshen mulkin kama karya, mulkin zalunci da danniya da zub da jini. Sai dai gashi kuma ana wa ƙasa kwalliya a ƙarƙashin tsarin mulkin sama da tsare-tsaren da mulkin na demokuraɗiyya ya rushe a duniya. Mu saurari jawaban malam inda ya tsokaci a cikin wani yanki na huɗu da kuɗi da muka muku a cikin wani shiri inda ya tsokaci game da mai turawa mulkin mallaka. To a cikin nan za mu ji yanda mulkin demokuraɗiyya yake yaɗa yaƙe-yaƙe a duniya, ya hana duniya zaman lafiya, ake danna mutane, ake sa su a cikin wahalhalu duk da sunan yancin ɗan adam. Bari mu saurari jawaban malam, suna da matuƙar tsada, suna da matuƙar muhimmanci.
To in ba jahili ba, waye zai ce ba ruwan addini da siyasa? Turawa da suka zo nan ƙasar, su Kilafatan, su Lugard, a hannun wa suka karɓi Siyasa? A hannun wa Turawan mulkin mallaka suka karɓi siyasa a nan ƙasar? Ko da kafin zuwan Turawa ba mu da shugabanci, ba mu da gwamnati, ba mu da gwamnati. Me isa sarauniyar Ingila ta turo Kilafaton nan ƙasar, ya zo ya ga zauna da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello? Me dalili? Saboda Ingila ta san muna da gwamnati, muna da shugabanni, muna da dokoki. Kilafatin ba ya faɗa da bakinsa sanda ya zo cewa ya tarar da gwamnatin da take akan kitabu da sunna ba? Mun sha faɗa a nan. Ya kuma ce ya samu kyakkyawan tsaro a nan ƙasar da mace za ta iya ɗaukar kwandon zinare ta taso tun daga Sokoto har ta je Maiduguri, babu wani, ba ta jin tsoron wani zai tare ta da kwandon zinare, gold, a kanta. Wanda yanzu a tsarin democracy ɗin an rasa tsaro a duk duniya ma, ba ma wai a Najeriya ba, a duk duniya ina aka iya samar, ina democracy ta iya samar da zaman lafiya? Tun da Turawan mulkin mallaka suka shiga ƙasashen duniya, zaman lafiya ya ƙare a ƙasar, a duniya ma gaba ɗayanta. Kullum a cikin yaƙe-yaƙe ake. Amma Kilafaton da bakinsa ya ce mace mace saboda rauni, ya nuna irin ƙarfin tsaron da tsarin gwamnatin Musulunci ya samar a wannan ƙasa. Mace za ta ɗauko kwandon zinare daga ƙarshen ƙasar ta yamma ta je ƙarshen ƙasar ta gabas, ba wani abu da take jin tsoro da zai same ta. Yanzu ga shi riƙe waya ma yana neman ya gagari mutane, ana binka da makami a daɓa ma wuƙa a ƙwace wayar ka, waya kawai. Balantana ka fito da daloli man ka yawo da su da daddare, a san da dala a jikinka, ka ga yadda za a yi ma. Democracy ya kasa samar da zaman lafiya, kuma waɗanda democracy ɗin ya raina su suka dilmiya ƙasar a cikin bala'i, saboda 'yan boko su suka lalata ƙasa, su suke riƙe da ƙasa tun bayan tafiyar Bature. Kuma waye ya lalata ƙasa? Haka suka samu ƙasar, haka 'yan boko suka samu ƙasar bayan tafiyar Bature. Ƙasa ce, musamman munan arewacin Najeriya, ƙasa ce ta arziki, wanda wannan ya jawo Ingila ta ce da Muhammadu Bello a zo a tattauna da shi, tana buƙatar a samu yarjejeniya tsakanin gwamnatin Ɗan Fodiyo da gwamnatin Ingila, a ƙulla kasuwanci, a ba su dama su zo su kawo jarinsu nan ƙasar su zuba, su yi kamfanoni. Ko ba a yi wannan ba? A 1824 Kilafatin ya zo nan ƙasar, ya zo nan ƙasar, ya zauna da Muhammadu Bello, an tattauna kuma an yi yarjejeniya, an ba Ingila dama, an ƙulla hulɗar kasuwanci tsakanin daular Ɗan Fodiyo da daular Ingila. Ba don sun ga arziki da zaman lafiya ba za su zo su kawo jarinsu? Ko ba muna ji a wannan zamanin ana maganar ƙasar da ake rigingimu, masu zuba jari daga ƙasashen waje ba sa zuwa ba? Yanzu waye yake zuwa ya zuba jarinsa a Najeriya? Waye yake zuwa ya zuba jarinsa a Najeriya? Saboda ƙasa ce da ba ta da zaman lafiya. To amma a zamanin da Musulunci yake iko, ƙasa ce wadda take da zaman lafiya, wanda ƙasashen Turai sun ci gajiyar zaman lafiyar da Musulunci ya kawo da kuma arzikin da Musulunci ya samar. Ai san da Musulunci yake iko da wannan ƙasar, babu talauci, an kori talauci. Kafin Ɗan Fodiyo ya yi jihadi ya kafa gwamnatin Musulunci a nan ƙasar, talauci yake korar mutane akan jangali da haraji da ake ba sarakuna. Mutum zai gudu ya bar danginsa da iyalansa saboda ba shi da kuɗin da zai biya haraji. Amma bayan jihadi, kowa ya sani a ƙasar nan arziki sai da yawa. Yawan arzikin ne ma isa Ingila ta turo tana son ta zo ta zuba jari. Kafin Ɗan Fodiyo ya kafa daula, da mai isa ba su san da Najeriya ba, sun zo sun zuba jari.
To wai wani ya ce wai musulunci ba ruwansa da siyasa, in jiwa jahili ne shi. Akwai wasu abiyat da Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya masa rahama, yake cewa ma farraqa al-islamu ma farraqa baina dini wa siyasati. Wannan magana Sheikh Ibrahim ce da yi ta a Kaulaha a watan Rabiul Awwal a shekara ta 1380 a wajen Maulidi. Yace annal Islama ma farraqa baina dini wa siyasati wa rijalu dini yumkinuhum an yakunu rijalu siyasati wa siyasati muslimi fi tahqiqil haqqi wal adli. Man a'ana ala siyasatin tubayinu dina limalin aw jahin faqad ba'a ukhrahu bidunyahu. Allah Allah qul al-haqqa walau kana murran. Wannan maganganu ne da shi Ibrahim yayi, Allah ya masa rahama, yake cewa annal islam, addinin musulunci, ma farraqa baina addini was siyasati, babu inda musulunci ya raba tsakanin siyasa da addini. To ina jahilin da yake cewa ba ruwan addini da siyasa? Ga abin da Shehu Ibrahim ya ce, ma farraqa baina addini was siyasati, addinin musulunci bai raba addini da siyasa ba. Ƙarya ne wannan, maganganu ne ko falsafa ce ko yaudara ce ta turawan mulkin mallaka. Turawan mulkin mallaka ne suka kawo wannan, shine secularism. Shine wannan, shine haƙiƙanin secularism ko abin da ake cewa almaniya a larabci, raba addini da siyasa. Amma ba magana addini ba ce, maganar turawan mulkin mallaka ce, saboda suna so su ci gaba da danne mutane, su ci gaba da tsotsar tattalin arzikinsu. Arzikin Najeriya a hannun wa yake yanzu? Har yanzu a hannunsu yake. Su waɗannan kawai masu gadi ne, masu gadi ne. Shugaban ƙasar Iran, wannan ƙasar ta Nijar, ai ya fallasa asiri a kwanan nan. Duk wanda ya saurari hirarsa ya ji kaso nawa ake ba su daga arzikin ƙasar na kuza da ake ɗiba a ƙasarsu, kaso nawa ne nasu? Ai duk mun ji. To Najeriya ma haka man mu duk haka ake mana. Ba mu isa mu tato mu haƙo man mu ba, mu tace man mu ba, mu yi masa farashi ba, dole turawa ne za su yi mana. Kai ka hankali zai yarda ko ilimi zai yarda matatun man mu guda nawa ne, tun yaushe suka lalace, amma aka kasa gyara su. Har da Buhari da ake ganin ɗan kishin ƙasa ne ya zo bai iya gyara matatun man Najeriya ba guda huɗu da ake da su, har ya gama mulkinsa shekara 8. Amma ba a bayansa Dangote ya zo ya yi masana'antar haƙo mai ba? Ya aka yi mutum ɗaya gwamnati ta kasa? Magana ce ta man arzikin ƙasar ku ba naku ba ne. Tun lokacin da aka yi muku scramble, aka yi wawaso a kan dukiyarku, aka kuma yi petition aka raba, kowa ya kwashi kasansa. Najeriya a ƙarƙashin kasan Ingila take, Nijar a ƙarƙashin kasan Faransa take. Da an san wannan. Don haka ba ta inda ɗan ƙasa, duk inda turawa suka yi wa mulkin mallaka, babu wani talakan ƙasa da zai ji daɗi. Daga su yaransu masu mulkin ƙasar sai kuma su kuma la'ada ake ba su. Masu mulkin ƙasar la'ada ake ba su. To ka ce addinin da yake da wannan tsarin wai ba ruwansa da siyasa, to da wani ƙarfin zai kare doka ko zai aiwatar da ita? Ai dole sai da gwamnati. Da haka shi Ibrahim ya ce addini bai raba siyasa da musulunci, bai raba siyasa da addini, bai raba ba. Magana ce mai ƙarfi, shi sa a kawo ta da inna.
Don haka har ma yake cewa wa rijalud dini yumkinuhum an yakunu rijalus siyasati. Malaman addini za su iya zama shugabannin siyasa. Kuma a hannun malaman addini Turawa suka karɓa. Yawa, ka tafi Shehul Islam Ibn Taimiyya, bai rubuta littafi mai suna Siyasatu Shar'iyya ba fi Islahin Ra'i war Ra'iyya ba? Littafi ne sananne. Akan me yayi magana? Akan gwamnati. Cewa yayi wannan littafin ne domin shugabanni su san yadda za su bi su tafiyar da gwamnati, su kyautata haƙoƙin 'yan ƙasa. Arra'i war ra'iyya. Arra'i shine shugaba, arra'iyya su ne talakawan da ake waɗanda ake shugabanta. Littafin Shehu Abdullahi Gwandu da Ya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim, akan me yayi? Akan siyasa ne. Sunan ma'anar littafin ma kadai zai baka cewa na siyasa ne. Diya'ul Hukami, wannan wata fitila ce lil hukami, ga shugabanni gwamnati, shugabannin gwamnati. A zamaninsa sarakuna ne, to yanzu ana maganar gwamnoni ne da shugabannin ƙasa, su ne alhukam. To wannan wani fitila ce ya yi rubuta domin ta haskakawa shugabanni, gwamnoni da ministoci da ciyamomi da sauran ofis-ofis da ake da su a ministries. Shi isa in ka ɗau Diya'ul Hukami kaɗai zai baka, na farko zai nuna ma yadda ake zaɓen shugaba, yadda shugaba zai zaɓi mataimakansa, yadda za a ɗauki ma'aikatan da za su riƙe mukamai a gwamnati. Zai nuna maka hanyar da ake gwamnati take samun kuɗin shiga. Zai nuna maka hanyar da ake kashe kuɗi na gwamnati bisa adalci da daidaito. Zai nuna maka yadda ake in an kama mutum da laifi ya ci dukiyar gwamnati, wato corruption kenan, yadda za a hukunta shi. Duk wannan Liya'ul Hukami a ciki abin da yi magana a kai. To kuma ka ce wai addinin Musulunci ba ruwansa da gwamnati, amma malamai suka yi irin wannan. Ka ɗauki littafin Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Turuqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya. Littafi ne ya fi shafi 200 da wani abu zuwa 300. Ka dubi na su Mawardi, ka dubi na su a wannan, ga su nan dai littattafai birjik. Shehu Abdullahi Gwandu ya yi wani littafi mai suna Diya'us Siyasati wal Fatawan Nawazil. Littattafai a duniyar Musulunci baka san iyakarsu ba, wanda malamai suka zauna suka rubuta domin kawai gwamnati da yadda za a tafiyar da ita. To don haka al'umma sai an tashi daga bacci, an kife mu da kwando tsawon shekara 100 ba musamman me ake yi ba. Don haka Turawa abin da duk suka ga dama za su. Alhamdulillah, liman ya zo, za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tada mu da alkhairin cikinsa. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.